Ba mu misalin kamar a ce da tsari kaza da tsari kaza an fito da ire-iren wa'annan sukan cicciɓa matasa da sana'o'in da su ƙirƙira.
Yawanci mun fi concentrate kullum sai a ce gwamnatin tarayya, gwamnatin tarayya. Gwamnatin jiha me take yi? Local government me take? Shi chairman na local government me yake yi? Ya yake tallafa ma mutane shi? Saboda in baka fito da su ba ka taimake su a matsayinka na chairman, kai wani abu a office ɗinka da ka aje na wannan ne. To gaskiya in gwamnatin tarayya za ta dinga ɗaukar kuɗinta gaba ɗaya tana zuba wannan abu, wallahi ba zai kai ba.
Wurin ya za a yi ku nemo irin wa'annan ɗin, ku gane cewa okay, wancan jakar da yake, ya za a yi ku competing ko kuma ku yi gudun tseren kasuwar da jakunkuna na zamani wanda suke fita daga waje?
Wannan ba matsalar ba ne. Mu matsalar mu ta ina za a zo gwamnati yanzu duk in aka gama gwamnati ta ina za ta nema mutanen na sauƙi, tallafinta ta ina ne? Dan siyasa da ke neman kujera ko wanda ke kan kujera, ta ina zai taimaki mutanen shi? Kowane local government, kamar yadda na ce maka, a ce suna da office ɗinsu wanda aikin su kawai tallafa ma mutane a irin wannan. Misali yanzu in dan majalisa zai tallafi, sai mashin keken ɗinki guda 1000, sai ya je bada. To in ka je ka ba, yanzu ni misali ni ba tela bace, sai ka ɗauko keke ka bani. Misali ni abin da nake yi kila kosai nake yi ko tuwo nake yi, to kuma ka bani mashin sai in saida. Ka gane ko? To abin bai zuwa right.
Kuma an sai da wuya amfani da su a ce bari in yi kosa.
Ni na san a Kaduna akwai inda ake takalma, a Kano akwai inda ake takalma, amma ba wanda ya san su. To local government daga nan abin ya kamata ya fara, sannan a ce kuma state government za su riƙe abu. To ka imagine local government, 774 local government, nawa za su empowering a shekara?